Assalamu alaikum. A yau za mu yi magana kan yadda ake uploading bidiyo a Blogger site. Shi bidiyo dama Blogger site yana supporting ɗin shi, saboda haka baka da buƙatar wani trick, kawai za ka yi uploading bidiyo ne. Da farko za ka shiga, misali za ka shiga kai clicking akan wannan plus ɗin. Idan kai clicking akan wannan plus ɗin, instead of kamar in ka bi wancan hanyar da muka bi wancan a baya, duka duk ɗaya ne. Saboda haka sai ka sa misali, let's say title ɗinka "video post". A nan wajen sai ka zo sai ka ɗan yi bayani idan kana da shi akan bidiyo ɗin. Wannan ita ce bidiyo ɗin, wannan ita ce maybe bidiyo ɗin da misali bidiyo da nake magana zan yi publishing a yau. Na yi maybe copy ne daga shafin jaridar Daily maybe Trust. So sai ka kulle, sai ka zo wajen upload, sai ka shiga, sai ka nemi wannan icons din, gashi nan kusa da na hoto. Wannan in hoto ne zaka uploading, gashi. Idan link ne, gashi. Idan kuma bidiyo ne, sai ka taba nan. So sai ka taba nan, zai baka option biyu: ko dai ka ɗauko bidiyo din daga YouTube ka shigo da shi a nan cikin post ɗinka, ko kuma ka yi uploading bidiyo din daga file manager naka. So bari mu ɗauki duka biyu, za mu yi duka ɗaya bayan ɗaya. Sai mu sanya upload from computer. Idan muka sa upload, sai mu shiga, sai mu zaba daga gallery muke so za mu yi uploading. Sai mu tafi ina muka yi saving ɗin bidiyon da muke so mu yi uploading, sai mu duba. Idan muka duba, sai mu sanya. Kila wannan muke so mu yi uploading, gashi mun sanya ta, tana upload. So gashi kusan in ce ta gama upload. So yanzu sai mu selection, sai mu integrating. To gashi, to wannan ita ce. Ga bidiyon tana processing, gashi tana processing, ga bidiyon tana processing. So bayan ta gama processing, sai mu sanya publish, wato publish. Gashi, yawwa. To gashi ta gama processing kamar yadda ake gani. Idan muna buƙata, za mu iya sa thumbnail, za mu iya sanya thumbnail, wato hoto. Muna buƙata hoto, mun iya sanya shi, saboda haka ba mu da buƙatar sai mun nuna. To gashi mun sanya hoto kamar yadda ake gani. So yanzu sai mu sa publish. So gashi mun sake shi. To yanzu sai mu koma website ɗinmu, mu duba mu ga yaya ya hau abin da muka sanya. Sai mu shiga koyon blogging. Muka shiga, sai mu reload. Za mu ba shi dama ya reloading, mu ga abin da muka yi. So gashi yana reloading. So ga wannan, gashi ya hau, sai mu duba mu gani. Gashi muna budewa. Read more, sorry. Yawwa, so gashi ya buɗe, sannan kuma ga bidiyo ɗin da muka yi uploading. Muna buƙata sai mu play. To wannan kenan. Idan muna buƙata kuma, za mu iya sanya shi daga YouTube, za mu iya ɗauko bidiyon daga YouTube idan muna buƙata ta hanyar shiga. Bar mu jaraba shi shaf shaf. Za mu shiga yanzu, muna so mu editing wannan post ɗin ne mu sanya YouTube video. Saboda haka a nan za mu sanya ita YouTube video ɗin. Gashi idan muka shiga, sai mu zaɓa YouTube, sai mu searching bidiyon da muke so mu play, mu abin nan, mu uploading. Saboda haka sai mu sa misali yadda ake maybe haɗa application, sai mu sa Search. Idan ya yi searching, sai mu duba wace bidiyo muke so mu amfani da ita. Sai mu ɗauki maybe wannan, sai mu sa select. So shi amfanin sanya bidiyo ɗin YouTube shine duk wanda ya kalla daga blog ɗinka, sannan kuma a views ɗinka za su dinga karuwa daga can. So wannan kenan. Yanzu sai mu sa update, saboda dama already mun yi publishing ɗin shi, update ne muka yi. So haka yanzu sai mu koma kuma wancan, sai mu reloading, sai mu ga ya ya kama. Yanzu kuma za mu shiga koyon blogging. A nan wajen sai mun sake reloading. Gashi isa mai reloading. So idan ya gama reloading, za mu ga shi ma ya hau kamar yadda muka sanya. So gashi ya hau, amma dai mistakenly mun yi canceling, bai gama loading ba. To amma dai gashi yana loading. So let's wait ya gama loading. Yawa, to gashi ya gama loading. So wannan shine. Idan ka ga dama za ka iya kalla daga nan, idan kuma ka ga dama za ka iya tafiya YouTube din, ya connecting ɗinka zuwa YouTube, ka kalla directly daga YouTube din. So wannan kenan a takaice. Thank you very much and have a nice day.